Khaba qaumun laysa lahum safi. Mutane sun yi hasara inda ba su da wawaye a cikin su. Akwai hoton da kai ba za ka yi ta ba. Amma wani ya ga an maka zai ɗauki mataki a kanta. To sai ka da ya zama naka. Ran da yake abin da ba daidai ba da ka kalle shi ka ce wane ce na malam ka daina, zai daina. Wannan matsalar muka samu a cikin unguwanninmu da yawa ba ma gyara ta, sai ga an ce wani ɗan iska ne, ɗan iska ne. Iska na ɗa ne, ɗanku ne, ɗanku ne kuka bace lalace. Ku jawo shi a jiki. In yana shan wiwi ta ₦1000 a rana, yau ka bashi 200 ya sha, gobe ka bashi 300. In ya zo ci akara maka ka ce kai yau babu abin. Ya san kai ba makiyinsa ba ne, kana son sa kenan. To wata rana a hankali zai ka jawo shi, sai ka ga ka ci mutum yau ne ka sha ta 50. Yana kallon kansa dan iska tiburan, kai kuma malamin addini ɗauko shi a gaban mota ka kuɗin da tafiya tare. Duk duniya ba wanda zai mai wannan alfarmar, ba ɗan siyasan da zai sa shi a gaban mota. Amfani yake da saboda biyan bukatarsa, kai kuma amfani kake da saboda ya gyaro ya taimaki mutane. Zan baka misali. A Kano, ƙarƙashin malamin Sheikh Abdulwahab, duk wata 6 muna da abin da muke ce mai seminar 'yan ƙwaya. Majalis muke da su a Kano gaba ɗaya suna da rijista a gidan malam. Da aka sai a ce to wannan sati mai zuwa za a yi seminar ta 'yan ƙwaya. To masallacin ku dan Fodiyo, ku nemo mana 'yan kwayan unguwar ku guda uku. Ku za ku kawo su a motocinku, ku kawo mana su, za a zo a masu seminar. Sai ga kafin ka ce kuma mun tara wakilai 'yan ƙwaya na Kano a waje ɗaya. Za mu kama hall mai kyau inda gwamnoni da manya-manyan mutane suke zuwa. To mu ma nan za mu je mu sa kuɗi, sai mu kira waɗannan yara. In ya zo a bashi kujera mai kyau ya zauna, AC na dukansa, a zo aje mai lemun kwalba, a bashi rabin kaza, a bashi chips da snacks, ya ga cewa duk wannan ni kaɗai an yi wannan mutanen makiyana ne kuwa. Ya tabbatar da kai mai masoyi ne. To sai ka kira malamin NDLEA, sai zo ya lacca akan illar shaye-shaye. Ka kira likita ya zo magana akan shaye-shaye. Ka kira custom ya zo magana akan matsalolin da suke samu a boda. Ka kira malami na addini ya zo magana akan haramcin shaye-shaye da kuma haramcin saba ma iyaye. Saboda duk wanda ka tambaye shi a wajen babarsa ba ta alfahari da abin da yake. Mamanka ta kwana tana kuka haka saboda matsalar yau ka sa ta kuka. Wace azaba ce Allah zai maka? Wace uwarka ta zuba da hawaye saboda kai, kai ka san bala'in da zaka samu a kansa. Ana gaya mai sai yana kuka. Ana gaya masa wallahi sai ga jikinsa ya mutu. Akalla a ranar ka hana shi shaye-shaye a wannan ranar. To da an gama, malam yana sa a je a yi canjin sababbin kuɗi. Wato in kana zaune da dattijai za ga abubuwa tare da su. Sabon kuɗi 200 biyu. Da watsa mai ake yi, ya je ɗiba a siyasa. Nan kuma zuwa za a siya mai tambaya. A cikin ku waye iya karanta, waye iya san me ake karanta a sallah? A kara maka Allah gani, in ya ɗaga ya ce to masha Allah, masha Allah, zo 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 mutumi na. Sai ya zo sai malam ya rungume shi, ya riƙe shi a gefensa, ya dafa shi, a baka lasifika. Wa ya taɓa baka lasifika kai magana da ita? Ga lemun kwalba, ga lemun roba, ga ruwa, ga naman kaza, kana jana'izarsa.
Ga kana
Sai a baka lasifika. Sai maka to a karanta mana me ake, sai ce Fatiha ake karanta. Da kyar Fatiha za ta zo. Yana yi yana karyawa, malam yana tada ita. Yana karya ya ce Allah a mai kabbara, ya mai kabbara. Sai a ɗauko ɗan 200 sababbi guda biyar. Sai a bashi a ce ya karanta. Ana zaki cewa zai karanta tahiyya, sai kowa ya sake ɗaga hannu. Wannan in mutum 100 ka gayyato, to 100,000 za ka basu. Kuɗin mota ne na koma gida, sababbi ne nasu ne. Wuni za su yi a wajen. Ana ta musu karatu, ana ta musu wa'azi, ana ta musu nasiha. Ka ga waɗannan mutanen, sai a za kuma a dinga ɗaukan biodata ɗin, sai mu je mu samu makaniki. Sai mu ce da Allah za mu kawo maka wasu 'yan ƙwaya guda uku, za ku yi musu kanikanci, nawa za mu biya ka? Na unguwar mu ne. Za ka dinga bi, kai ne malamin unguwar, kai ka kawo su, za ka dinga bibiyar su cewa suna zuwa ko ba su zuwa. Haka Za ka gani kafin ka ce kwabo sun an gyara su, sai dai kawai ka haɗa mutum manka ya ƙare a hanya, ka tsaya za ka sai mai, sai ka ji mutum ya a kara maka lau ba gane mu ba ko waye kai? Ai malam mai ne sana'a mai nake a nan, ban gane ka. Malaiku ne ka mana wa'azi na a masallacin Alfarqan, aka ba mu jari muka, masha Allah, masha Allah, yanzu kai ne ka zama mutum, alhamdulillah, alhamdulillah. Sai ka ga daɗin da kake ji, wallahi ya fi daɗin da yake ji.
Gaskiya ne.
To in muka san kanmu, za mu sa wasu masu san kansu.